السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa ɗaliban ilimi masu albarka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa ni da ku a wannan tsangaya mai albarka, wato tsangayar Africa TV, kuma kamar yadda ake kiranta da Larabci Akademiyatu Afirikiya Alhausawiyya. Kamar yadda kuka sani ne, wannan wata tsangaya ce ta ilimi ta musamman wacce malaman addini suke zuwa su karantar da ɗaliban ilimi masu himma, ɗalibai waɗanda suke karatun suka tasa a gaba, suka bashi muhimmanci. Malamai suna karantar da ku, kuma ana yin jarabawa akan wannan karatuttuka, sannan kuma har a ƙarshe a ba da satifiket akan wanda ya halarci wannan tsangaya mai albarka. In Allah ya yarda, a tare da ku kamar yadda kuke gani, a Alƙadi Murtada Nasir Almisri, a zan ɗauki wannan aji na musamman, alfasulul awwal, wanda za mu yi almaudu'at da suka shafi maddatul fiqhi, saboda na baku a mahanga akan abin da za mu yi karatu a kai gabaki ɗaya. Wannan karatu namu zai ƙunshi fasali-fasali ko kuma hissa-hissa, wato period-period kenan, guda 17. In Allah ya yadda, a karatunmu kashi na farko za mu yi magana a kan tsarki da rarrabe-rarraben tsarki da kuma kewayawa bayi da ladubban kewayawa bayi da alola da hukunce-hukuncen alola. Sannan a zan ko kuma kashi na biyu na karatun za mu yi magana a kan sunanul fitra, wato sunnoni wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sunnanta wa al'ummomi gaba ɗaya tun daga annabawan farko, suka sunnantu, suka ɗabi'antu da wa'annan ayyuka na tsafta. Sannan mai magana akan wankan tsarki da hukunce-hukuncen shi, mai magana kan taimama. A hissa ta uku za mu magana akan gusar da najasa da kuma rarrabe-rarraben jini. Sannan mu shiga ɓangaren da zai magana akan sallah. Idan mun shiga nan, sai mu magana akan kiran sallah da iƙama a hissa ta huɗu, mu magana akan lokutan sallah da kuma sharuɗɗan sallah. Idan mun dawo aji bayan mun huta, mun shiga hissa ta biyar, za mu magana akan rukunnan sallah da wajiban sallah da sunnonin sallah. Sannan mu je mu huta, mu dawo hissa ta shida, mu magana akan yadda ake yin sallah a aikace da abubuwan da ba a so mai sallah ya yi da kuma abubuwan da in mai sallah ya yi suke ɓata mai sallah. Sannan a kashi na 10, a kashi na bakwai, wato babi na ko maudu'i na 19 da na 20, za mu yi magana akan sujadar rafkannuwa da sujudan tilawa da kuma sujudan godiya. Sannan mu magana akan sallolin taɗawu'i na filfilu kenan da hukunce-hukuncensu. Yan uwa masu albarka, idan Allah ya kai mu hissa ta takwas, za mu yi magana akan sallan wuturi da sallan walaha. Idan Allah ya kai mu hissa ta tara, Za mu yi magana akan lokutan da aka hana yin sallah a cikinsu. Sannan za mu yi magana akan sallan Juma'a da kuma sallar jam'i. Idan mun dawo, ya ku ɗaliban ilimi masu albarka, za mu yi magana akan limanci a cikin sallah da kuma salloli ko kuma salatu ahlul a'zar, waɗanda suke da uzuri aka siffanta yadda za su yi tasu sallan ta masu uzuri na rashin lafiya ko makamancin shi. Sannan mai magana akan sallan kisfewar rana da kisfewan wata. Sai mu je mu huta, mu dawo halkan mu ta 11, sai mu magana akan sallar roƙon ruwa da kuma sallolin idi guda biyu. Yan uwa masu albarka, idan muka dawo hissan mu ta 12, za mu ɗauki maudu'i na 30 da 31, mai magana akan sallar jana'iza da hukunce-hukuncenta da kuma hukuncin zakka da falalan zakka. Sannan mu shiga hissa ta 12, mai magana akan dukiyoyin da aka wajabta yin zakka a ciki da kuma sharuɗan zakka. Idan mun dawo bayan mun huta, sai mu shiga halkan mu ta 12 da za mu yi magana akan zakkan kayan kwalliya da kuma kuɗi da ake cewa banknote, kuɗin takarda da sauran sulalla da ake ƙerawa. Sannan mu magana akan zakkan zinare da azurfa. Sannan mu je mu huta, mu dawo halka ta 15, wanda za mu ɗauki maudu'i na 36 da 37, mai magana akan zakkar rikazi, wato abin da aka tsinta na bisnewan jahiliya, tukunyan zinare kika tsinta ko ka tsinta a ƙarƙashin ƙasa, da kuma zakkan ma'adanai. Sannan mu taɓo zakkan abubuwan da aka shuka na hatsi da kuma 'ya'yan itatuwa. Idan mun zo halkanmu na kusa da na ƙarshe, wato halka ta 16, za mu ɗauki maudu'i na 38 da maudu'i na 39, mu yi magana akan zakkan kayan kasuwanci. Sannan mu yi magana akan zakkan kono. Sannan mu zo darasinmu na ƙarshe, wato hissanmu ta ƙarshe, darasi na 17, wanda zai ɗauki maudu'i na 40 da 41, wato zakkan dabbobi. Sannan mu rufe karatunmu da waɗanda suka cancanci a ba su zakka. Waɗannan su ne maudu'ai guda 41, ya ku 'yan uwa masu albarka, ɗaliban ilimi, waɗanda mala'iku suke sauke fuka-fukansu domin girmama ku, suna sara muku akan wannan hanya da kuka bi ta neman yardan Allah. Za ku ga cewa darussan da muka ɗauka sun shafi tsarki, sun shafi sallah, sun shafi zakka, wato mun ɗauki rukunai biyu daga cikin rukunan musulunci, sallah kenan da abin da ake na shimfiɗa kafin a shiga sallah, sannan kuma zakka da abubuwan da suka shafi mas'alan zakka. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, 'yan uwana masu albarka, za mu fara da karatunmu na farko ko kuma ajinmu na farko. Wannan aji namu na farko za mu yi magana ne akan tsarki da rarrabe-rarraben tsarki da kuma kewayawa bayi da ladubban ko kewayawa bayi da alola da hukunce-hukuncen alola. Don haka idan ɗalibin ilimi yana da biro a hannun shi ko fensir da takarda, zai rubuta waɗannan maudu'ai guda uku, shine at-taharatu wa aqsamuha na ɗaya, na biyu qada'ul hajati wa adabuha na biyu kenan, na uku alwudu'u wa ahkamuhu. Saboda kai tsaye idan zan fara karatu akan at-tahara wa aqsamuha, ita tahara a lugar Larabci tana da ma'anan annazafa wan nazaha anil aqdari wal adnas. Ana nufin tsarkakuwa da tsabtatuwa da kuɓuta daga duk wani ƙazanta. Ita ɗahara ta kasu kashi biyu ne, da akwai tahara ma'anawiyya, akwai tahara hissiya. Tun da karatun da muke karatu ne na fiƙihu, to muna yin magana ne akan tahara hissiya, don tahara ma'anawiyya shine gyaran zuciya da tsarkake zuciya. Ita wannan tahara a alhissiya, to ana nufin mutum ya gusar da ainihin ƙazanta, ya gusar da kari da kuma dauɗa. Kenan a nan wurin idan muka kula za mu ga cewa tsarki ɗin iri biyu ne.
Wato da akwai tsarki na kari, da akwai kuma tsarki na dauɗa. Shine taharatul hadathi da taharatul khabath. Alhadath wato kari. A me yasa ake ce mai kari? Ana kiran da fitsari da maniyi da maziyi da rihi da bahaya, waɗannan abubuwa da suke fitowa ta gaba ko ta baya ana kiransu da suna kari. Domin in kana da alola, kana da tsarki, idan suka fito sun karya wannan alolan, to su ne su ake cewa tsarkin kari. Da akwai kuma tsarkin dauɗa, ma'ana yau idan fitsari ya taɓa jikinka ko tufafinka, wannan wata dauɗa ce wacce waje baka wanke ta ka gusar da ita kafin ka yi ibada irin ta sallah. To wayannan su ne tsarki iri biyu, da tsarki na kari da tsarki na dauɗa. Idan muka kalli a tsarki na kari, za mu ga abin da ake nufi da tsarki na kari zai zama iri biyu. Da akwai tsarki na kari babba, wato alhadath al'akbar, da akwai tsarki na kari ƙarami, wato alhadath al'asgar. Ƙaramin kari shine abin da ya shafi fitsari da rihi da ba haya da maziyi, wa'anda idan mutum ya yi ba sai ya yi wankan janaba ba. Tsarki na kari babba kuwa shine wanda idan mutum ya yi sai ya yi janaba, wato idan mutum ya fitar da maniyi ko kuma mace ta yi haila ko kuma ta yi jinin biki, waɗanda wanka ke wajaba a kanta. Kaga kenan a nan idan aka tambaye ka tsarki iri nawa ne, zaka ce da akwai tsarkin kari, akwai tsarkin dauɗa. Shi tsarkin kari ɗin zaka ce ya kasu kashi biyu, da akwai babba da akwai kuma ƙarami. Babban shine wanda sai an yi wa wankan janaba, ƙaramin shine wanda idan aka yi alola ya wadatar. To duk lokacin da aka yi tsarki, aka yi magana akan tsarki, dole ne mai magana akan ruwa da kuma abubuwan da ake gusar da najasa da shi. A ruwa da ake gusar da najasa da shi dole ne ya ɗauki sunan da ake cewa alma'u tahur, wato ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Shine ruwan da yake da sunan ruwa, ba a canza mai suna ba, ba a alakanta shi ko an dangana shi da wani abu ba, kuma babu wani abu da ya shiga ya ɓata shi. Ma'ana ruwa, tsurar ruwa, alma'ul mutlaq, shine wanda za a kalla a ce wannan ruwa ne. Amma idan ka ce wannan ruwan tsimi ne, to ka dangana shi ga wani abu kenan. Duk inda ake buƙatar ruwa, to dole ya kasance ya kuɓuta daga abubuwa guda uku da suke iya lalata shi. Ya kasance ɗanɗanon shi yana nan a yadda Allah ya yi shi, ya kasance launin shi yana nan a yadda Allah ya yi shi, ya kasance ƙanshin shi yana nan a yadda Allah ya yi shi. To idan waɗannan abubuwan uku suna nan lafiya lau, to an samu ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Ba a la'akari da idan ruwan ya canza da abun da yake abu ne wanda Allah ya kawo, kamar ruwa ne na gulbi sai ya canza da kaman bado da yake fitowa a kan shi, ko kuma waɗansu ciyayi da suke fitowa sai ruwan ya kore kore. Wannan halitta ce ta Allah ta fito a cikin ruwan, ba zai ɓata wannan ruwa ba. Ana dai buƙatar ruwa ya kasance mai tsarki mai tsarkakewa, wato launin shi ko ɗanɗanon shi ko ƙanshin shi bai canza ba. Ita kuma in aka ce ruwa mai tsarki, dole ne kuma a yi tambaya akan to ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. To kenan ana iya samun ruwan da yake mai tsarki ne amma baya tsarkakewa. Shine ruwan da launin shi ko ɗanɗanon shi ko ƙanshin shi ya canza da abun da ba najasa ba ne. Ruwa ne sai yara suka ɗebo kamu suka zuba a ciki, ruwan ya canza, ba za a iya yin alola da shi ba, amma za a iya sha, ya zama farau-farau, ko kuma a yi wa'insu abu na al'ada da shi. Ya zama ruwan mai tsarki ne amma ba mai tsarkakewa ba. To da akwai kuma ruwan da yake ya canza da abun da yake najasa ne, kamar ruwan da yara suka yi fitsari a ciki, to wannan ruwa ya zamo ba mai tsarki ba kuma ba mai tsarkakewa ba. Matukar dai aka samu wannan ma'auni na cewa ɗanɗanon shi ko ƙanshin shi ko kalan shi ya canza, to.
To wannan ruwa ya zamo alma'un najis. Daga cikin abubuwan da ya kamata ɗaliban ilimi su fahimta su tantance shine da akwai bambanci tsakanin alma'ul mutaghayyir da alma'ul mujawir. Alma'ul mutaghayyir shine ruwan da ya canza, an zuba koko a ciki ya garwaya da shi ya zama farau-farau. Amma alma'ul mujawir shine ruwan da makwabtakan shi da wani abu ya sa sai ya ɗauki kalan wannan abu ko kuma ya ɗauki ƙanshin wannan abun. Misali, ruwa ne sai ya fito a inda ake haƙan jar ƙasa, ruwan zai yi ja saboda ya yi mujawara da jar ƙasa, kaga bai lalace ba. Ko kuma galan ne aka ɗauki galan aka siyo fetur a ciki ko kalanzir aka juye, sai aka ɗebi ƙasa da omo da ruwan ɗumi aka girgije, aka wanke, aka ɗauraye, aka shanya shi a rana. Bayan duk an gama wannan abun, idan ka ɗebi ruwa ka zuba a ciki, sai ka ji ruwan nan na ƙanshin fetur ko kananzir. To wannan sunan shi alma'ul mujawir, ba mutagayyir ba ne. Wannan ƙanshi na fetur ko kananzir ko wari ba zai canza wannan ruwa ba, kuma ba zai hana a yi amfani da shi ba, saboda wannan mujawara ne ba tagayyuri ba ne. Wannan abu ne da ya kamata ɗaliban ilimi su sani. Za mu tsallake mu wuce akan matsaloli da suka shafi qada'ul haja, wato matsaloli na biyan buƙata. Abin da ake nufi da biyan buƙata shine kewayawa, wa ma'ana mutum ya je ya yi ba haya ko kuma ya je ya yi a fitsari da sauran wa'annan najasa da mutum yake fitarwa daga jikin shi, kamar yadda Allah ya halicce mu akan wannan tsari. Ita biyan buƙata tana da ladubba. Ladubba ne waɗanda suka shafi ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, da ladubba waɗanda suka shafi kunya da kamala, da ladubba waɗanda suka shafi kiwon lafiya. Don haka ladubba na biyan buƙata abubuwa ne iri uku. Akwai abin da ya shafi ambaton Allah, akwai abin da ya shafi kamala da mutunci, akwai abin da ya shafi kiwon lafiya. Idan muka ɗauki ɓangaren abin da ya shafi ambaton Allah subhanahu wa ta'ala akan ladubba, za mu gani akwai addu'an shiga bayi, wanda mutum zai ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. Wannan a'udhu, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is, kaga ka nemi tsarin aljanu maza da mata. Bismillahi kuma ita ce zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umurce mu duk lokacin da za mu kwaɓe kayanmu, in mun yi bismillah shaidanu ba za su dinga kallon al'auranmu ba. Shi yasa cikin ladubban zuwa makewayi ka ce bismillah, ka ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, sai ka shiga bayin. Bismillah nan ta toshe idanun shaidanu, neman tsarin da kai daga shaidanu maza da mata kuma shine ka faɗa minal khubuthi wal khaba'ith. Sannan idan ka fito daga bayin zaka ce gufranak, iyakanta kenan, ba a ƙara wani abu a kai kamar yadda akan iya gani a wa'yansu littafai. Kaga wannan ladubba ne na ambaton Allah. Kuma cikin bayi in ana biyan buƙata ba a karanta Alkur'ani, ba a zikiri, ba a sauran abubuwa idan mutum yana cikin bayi. A ɓangare na biyu daga cikin ladubban biyan buƙata shine abin da ya shafi kamala da mutunci. Wato kamala da mutunci, kada mutum ya je ya durƙusa yana biyan buƙata a inda idan yana fitar da iska mutane suna jin ƙaran iskan, ka gani kamala da mutunci ta ragu. Kada mutum ya je yana biyan buƙata a inda warin zai dinga cutar da mutane. Kada ya je yana biyan buƙata a inda za a dinga kallon shi ana ganin wane kaza yake yi. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda suka shafi kamala. Idan kuma yana biyan buƙata, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Ayyub al-Ansari, Annabi ya hana mutum yana biyan buƙata yana hira da abokin shi, sun je bayi suna yi suna labari a cikin bayin, kuma suna wancan na wancan bayin, wancan na wancan bayin, suna jin maganan junansu. Kenan a wannan zamani ya shafi amsa waya.
Kada mutum yana cikin bayi kuma yana amsa waya. Kaga wannan ma ya shafi ladubba na kamala. Rashin kamala ne mutum ya zamana yana bayi yana amsa waya da sauran abubuwa wanda bai dace ba, wanda zai iya shafan mutuncinka. Abu na uku ko ɓangare na uku shine abin da ya shafi kiwon lafiya. Kada mutum ya je ya yi fitsari ko ba haya a cikin ƙoramar da ruwan baya gudana ko kuma a cikin rijiya. Kaga wannan zai cutar da bayin Allah waɗanda za su zo su sha wannan ruwa, da dai duk wani abu wanda ya shafi kiwon lafiya, to shari'a tana ƙara ƙarfafawa. A matsala ta uku daga cikin matsalolin da zan tattauna a wannan zama a taƙaice shine alola. Alola wato yana daga cikin sharuɗa da ke gabatan sallah. Idan mutum zai yi sallah, to da akwai sharaɗi daga cikin sharuɗan sallah, dole ne ya kasance yana da alola. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a cikin suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'baini. Allah ya kawo farillan alola guda biyar a cikin wannan sura. Sannan kuma malamai sun fahimci sunnoni da mustahabbai da sauran wajibai a cikin hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da suka zo. Alola ga duk wanda zai yi sallah wajibi ne. Alola tana wajaba a wurare biyu. Na farko, idan mutum zai yi sallah, sallan nan farilla ce ko nafila, to dole ne ya mata alola. Ba a yin sallah ba da alola ba, ko da sallan nafila ne. Abu na biyu, alola tana wajaba a wurin ɗawafi, kewaye ɗakin Ka'aba. Don haka dole ne mutum ya yi alola idan zai kewaye ɗakin Ka'aba. Idan kuma yana cikin ɗawafin alolan ta karye, to kamar wanda yake sallah ne alolar shi ta karye, kaga sai ya fara sallan daga farko. Wannan wurare guda biyu su ne wuraren da alola take wajaba. Akwai wuraren da alola kuma sunna ne, wuraren da yake yin alola sunna ne. Daga cikin waɗannan wurare akwai duk lokacin da sallah ta zo, sallan farilla ta zo, kana da alola, to ka miƙe ka jaddada alola kuma sunna ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk sallar da zai sai ya yi mata alola. Wannan ita ce ɗabi'ar shi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sunna ne ko kana da alola, idan sallah ta zo ka ƙara miƙewa ka ƙara yin alola. Daga cikin inda alola take zama sunna akwai in za ka karanta Alƙur'ani. Inda alola ke zama sunna, idan za ka yi bacci ka yi alola kafin ka kwanta bacci. Inda alola ke zaman sunna, idan ka yi jima'i da iyalinka, bacci kuma ya kama ka amma ba za ka iya yin wanka ba ko ba ruwan zafi ko wani uzuri, ka tashi ka yi alola ka zo ka kwanta ka yi bacci. Duka waɗannan wurare wurare ne inda alola suke zama sunna a cikin shari'ar Musulunci. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu tattauna a cikin wannan hissa ko a cikin wannan aji namu. Mun yi magana akan tsarki da rarrabe-rarraben tsarki, mun yi magana akan biyan buƙata da ladubban biyan buƙata ta fuskoki guda uku, mun yi magana akan alola inda yake zama wajibi da inda alola yake zama sunna. Mun yi magana akan wa'annan. Yadda ake yin alola a taƙaice shine mutum ya bi wa'annan matakai. Na farko, in ya zai zo alola ya ce bismillah in zai fara alola, sannan ya wanke hannun shi dama da hagun gaba ɗaya, zai haɗa ya wanke su so uku, sannan ya kurkuren baki da shaƙa ruwa. Zai ɗibi ruwa da hannu ɗaya, in ya kurkura da rabin ruwan ya tofar, sai ya shaƙa ya fyace, sai ya ƙara ɗiba da hannu ɗaya ya kurkura ya tofar ya shaƙa ya fyace, ya ƙara ɗiba da hannu ɗaya ya kurkura ya tofar ya shaƙa ya fyace. Wannan ya zo a hadisi. Amma inda a ce mutum sai ya zo ya yi su daban-daban, ya ɗibi ruwan ya kurkura sau uku yana zubarwa, sannan ya ɗibi na shaƙawa da fyacewa sau uku, alolar shi ta yi, saboda cikin magabatan salafus salih da akwai waɗanda suka yi irin wannan alola kuma alola ta inganta. Daga nan sai wanke fuska sau uku. In mutum yana da gemu babu yawa, sai ya zuba ruwa cikin gemun ya cuccuɗa shi ya tsefe shi. In gemun na da yawa kawai shi kenan sai ya zuba ruwa ya jika gemun, sai ya bi tsawon gemun ya matse shi kenan, kuma ya wanke fuska daga matsirar gashin shi na al'ada zuwa haɓar shi.
Faɗin fuska kuma daga wannan naman na kunne zuwa wannan, ya wanke so uku. Sannan wanke hannun dama daga kan ɗan yatsan nan zuwa gwiwar hannu, wanke hannun hagu daga kan ɗan yatsa zuwa gwiwar hannu, duka kowanne sau uku uku. Sannan shafan kai zuwa da dawowa, sannan shafan kunnuwa, sannan wanke ƙafafuwa, a wanke dama ta fita tsaf, a wanke hagu ta fita tsaf. Mutum ya yi alula kenan yadda ya kamata. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Ya ku yan uwa masu albarka, mu je mu huta, sannan mu dawo hissa ko period ko kuma zangon karatunmu na biyu insha Allahu. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.